Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda a cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda a bidiyoyin da suka gabata mun yi a bayani akan hanyoyin da ake so, ɗabi'u da ake so mace ta dinga amfani da su, da abincin da ake so mace ta dinga yawan ci, wanda zai kiyaye ta, ya kiyaye jaririnta daga samun matsaloli, zai ƙara miki lafiya, ya ƙara jaririnki lafiya. Wanda insha Allahu a yau ma za mu yi magana ne akan hanya a wata na shida. Yayin da kika shiga wata na shida, to ga abubuwan da ake so ki dinga amfani da su. Akwai wasu 'ya'ya da akwai wani abu da ake ce mar ruman da Larabci, sannan kuma da Turanci ake ce mar pomegranate, wato shine ruman, da Hausa ma haka muke ce mar ruman. To yayin da kika shiga wata na shida, ana so ki yawaita amfani da ruman, ko da juice ɗin shi ne ko kuma shi kan kanshi haka zaki na ci. So shi ake so ki dinga yawaita amfani da shi, ma'ana ki dinga yawaita ci. Sannan kuma ana so a kafin ki ci ko kuma bayan kina ci kina dinga karanta Suratul Fatihi. In dai kina karanta Suratul Fatihi, to da yardan Allah za ki ga watan nan kin samu lafiya sosai. A cikin yardan Allah za ki samu lafiya ingantacciya, sannan jaririn ki ma zai samu lafiya ingantacciya. Wanda in dai kin dage da yawan amfani da wannan ruman ɗin, kuma kin dage da yawan karanta Suratul Fatihi, to da yardan Allah za ki ga kin wuce wannan matakan lafiya ƙalau ba tare da kin samu wata matsala ba, kuma ke ma ki samu lafiya ingantacciya, sannan jaririn ki ma zai samu lafiya ingantacciya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.